Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana 14 ga watan Zulqa'ada na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1439, wanda ya daidai da 27 ga watan bakwai na shekara ta 2018 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abinda khutba za ta tattauna a yau daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse Zone Abuja shine matsayin tsaro ko kuma zaman lafiya, sa'an nan da alfarmar zubar da jina ne, ma'ana kariya da addinin Musulunci ya baiwa jini na ɗan adam. Muna yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai. Muna shaida cewa shine abin bauta shi kadai, ba abokin tarayya gare shi. Muna shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan sa ne, manzon sa ne. Bayan haka, ya ku musulmi, mu yi godiya ga Allah madaukin sarki akan kwanciyar hankali da zaman lafiyar da muke a walwala a cikinsa, da kwanciyar hankali da kuma kulawa ta musamman da Allah madaukin sarki ya baiwa, ya ba mu ta hanyar kare jinanenmu da kuma haramta duk wani abin da zai zama ta'adi ne ko kuma shishige ne akan jinin wani dan adam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a sanadiyyar kisa da aka yi na farko a duniya, Allah ya farlanta akan Banu Isra'ila, ya sanya ta a matsayin doka har duniya ta tashi, cewa duk wanda ya yi ta'adi, ya kashe wani rai ba tare da rai ba, ma'ana ba tare da wani dalili ba wanda yake na shari'a, ko kuma ya assasa wata barna a bayan ƙasa, to hukuncinsa kamar wanda ya kashe mutanen duniya ne ga baki ɗaya. Wanda duk kuma ya rayar da wani rai, to kamar ya rayar da mutanen duniya ne ga baki ɗaya. Wannan saboda matsayin da alfarma da kariyar da Allah ke baiwa rai a Musulunci. Ya ku musulmi, mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya ba mu zaman lafiya da aminci daga kowace irin fitina wadda ta bayyana da wadda take ɓoye. Allah ya maɗaukin sarki ya amintar da mu, saboda babu wani abin da yake iya wanzuwa na daga amfani na kai kaɗai a matsayin ko kuma amfani na al'umma ga baki ɗaya, sai tabbas sai an samu zaman lafiya, sai an samu tsaro da kwanciyar hankali. A hatta ma bauta, wannan ibada da muka zo masallacin nan ba mu bauta ma Allah maɗaukin sarki, wanda yake shine dalili na musamman da Allah ya sanya ya halicce mu gabaki ɗaya, to ba za ta iya samuwa ba har sai an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka kwanciyar hankali da tsaro ni'ima ce mai girma wanda babu wani halitta daga cikin halittun Ubangiji wanda baya da buƙata a gare ta. Wani malami, Sheikh Salim, yake cewa bukatuwar ɗan adam zuwa ga tsaro da zaman lafiya kamar bukatuwansa ne zuwa ga abinci da abin sha da kuma lafiya ta jiki. Yadda kake ba za ka iya rayuwa ba sai da abinci, sai da abin sha, sai da lafiya za ka samu rayuwa ingantacciya, to haka nan idan babu tsaro ba ka da wata rayuwa ingantacciya. Saboda haka kana da buƙatar sa 100%. Ta yaya ko bai zama haka ba, alhali kuwa gashi Alkur'ani ya gwama tsakanin wato abinci da kuma tsaro, wato ma'ana da zaman lafiya, wanda yake babu rayuwa ga mutum sai ya ci abinci, sa'an nan ne ya rayu kuma ya dawama a wannan ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya ambaci wannan ni'ima da ya yi ma bayi na aminci a cikin Alƙur'ani, wanda kuma ya yi umarni ga bayi cewa su gode ma Allah maɗaukin sarki ta hanyar tsarkakewar bauta a gare shi saboda wannan ni'ima gagaruma da ya musu. Ya ce to a sanadiyar haka su bauta ma Ubangijin wannan ɗaki, ma'ana Ka'aba, wanda shi ne ya ciyar da su, ya ba su abinci, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sa'an nan ya amintar da su daga tsoro. Saboda haka kun ga wannan manya-manyan ni'imomi ne ga su Allah madaukin sarki ya sa su a matsayin tagwaye. Ku sani cewa lallai ita ni'ima ta tsaro da zaman lafiya ta fi muhimmanci da matsayi fiye da ni'ima ta samun arziki ko kuma wadata. Saboda haka ne ma Allah maɗaukin sarki ya gabatar da ita a cikin ayat Suratul Baqara, inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yake addu'a. Allah ya ce a lokacin da Ibrahim alaihi salatu wasalam ya addu'a, yake cewa: "Ya Allah, ka sanya wannan gari, ma'ana Makka, ya zama gari ne amintacce, tsararre, kararre."
Kariya shine abin da farko da ya roƙa ma Makka. Sannan na biyu ya ce ka azurta mazauna wurin da abinci, 'ya'yan itace, wanda suka yi imani daga cikinsu wato da Allah maɗaukin sarki da kuma abin nan ranar lahira. Allah maɗaukin sarki ya ce wanda ya kafirta shi ma za a bashi, amma jin daɗi ɗan kaɗan, sannan a ranar tashi alkiyama Allah ya kora shi zuwa ga azaba mai raɗaɗi, azabar wuta, wato makoma ta munana. Allah ya kiyaye. To Allah maɗaukin sarki ya fara da ambatar tsaro saboda dalilai guda biyu. Na farko, wato tabbatuwan tsaro shine dalilin samun arziki kowane iri ne da ɗan adam yake tunƙaho da shi. Idan ya zama cewa tsaro ya tabbata, sa'an nan a lokacin nan ne ɗan kasuwa ko kuma masu fatauci za su yi tunanin cewa su je wuri kaza da kaza su yi kasuwanci, su sayo kaya ko kuma su saida. Idan babu haka, babu wanda mutum zai iya motsawa. Yanzu gashi nan daga Abuja zuwa Kaduna, duk wanda ya kama hanya yana cikin ɗarɗar, baya jin cewa yana cikin aminci, yana ganin cewa komai zai iya faruwa a kansa. Kun ga, to ina ga har mutum ya fara tunanin cewa ya je kasuwa ya sayo daga Kaduna ko daga Kano ya kawo Abuja ko wani abu. Dalili na farko kenan, ba za a iya samun ma kai da komo a ƙasa ba sai an samu tsaro na rayukan jama'a. Saboda haka, ta dalilin haka ne za a samu arziki ya kwararo, sa'an nan kuma Allah ya buɗe ma bayi wato ƙofofin arzikinsa. Wannan ba zai yiwu ba idan ya zama cewa babu tsaro a ƙasa. Abu na biyu shine cewa babu wani abinci da za ka iya ci a matsayinka na ɗan adam, ko kuma wata ni'ima da za ka iya jin daɗinta na arziki, matuƙar ya zama cewa babu tsaro. Ba za ma ka yi tunanin wani magana abinci ba tukunna, rai ake magana tukunna kafin magana abinci. Allah maɗaukin sarki ya amintar da mu. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya matuƙan kulawa dangane da abin da ya shafi tsaro da kariya na rayukan al'umma, har ya ba da muhimmancin, ya ambaci muhimmancin da yake da shi, ya ce ku sani cewa ku al'umma, duk wanda a cikin ku ya waye gari yana amintacce, Allah maɗaukin sarki ya tsare masa dukiyansa, Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya, ya tsare mashi ransa, sa'an nan yana da abin da zai ci a wannan yinin, to kamar an tara mai duniya dai ga baki ɗaya aka ce mai gashi duka naka ne. Kun ga wannan yana nuna mana cewa duk wanda ya zama cewa zai kai ya komo, ya je wurin ibadan shi, ya je wurin kasuwancin shi, ya menene, lafiyar shi lau, ga ɗan abincin da zai ci a ran nan, to wannan mutum ya gode ma Allah maɗaukin sarki, saboda akwai miliyoya waɗanda yake sun rasa wannan, sun rasa, ba su da kwanciyar hankali ko bilkas zarratin. Allah maɗaukin sarki ya amintar da su. Banda haka, yana daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a nuna mana muhimmancin wato tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma, ya kasance duk lokacin da sabon wata ya tsaya, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga jinjirin wata, ya kasance yana yin addu'a wannan wata, yana cewa, "Ya Ubangiji Allah, ka kawo shi a gare mu. Allah ka sanya wannan wata ya zo mana da tsaro, ma'ana kariya da zaman lafiya da imani da kwanciyar hankali da musulunci da kuma dacewa akan abin da kake so kuma ka yarda da shi, ya Allah. Ubangijinmu da Ubangijin ka kai wannan wata shine Allah maɗaukin sarki." Kaga kenan a kowane wata sai manzo sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ta musamman. Farkon da watan ke kamawa, Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan watan gabaki ɗayan shi aminci ne da kariya da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Amma kash, abin baƙin ciki, matuƙar baƙin ciki shine cewa musibu da fitintunu suna yawaita a daidai wannan lokaci. Irin waɗannan musibu na yin ta'addanci akan rayukan mutane da zubar da jinanan wato mutane waɗanda yake ba su ji ba su gani ba, da karɓan dukiyansu ta hanyar wato sace su, kawai a sace mutum a ce sai an ba da miliyan kaza. Yanzu haka jiya muke ji, yanzu haka akwai wani malami a hannunsu, an yi ciniki, an yi ciniki, yadda za ka ce sai daman kaza, ni na saya kaza, an yi ciniki, ƙarshe an tsaya miliyan 1. Ga shekaru, ga shi bai da lafiya, an tsaya miliyan 1, iyalin shi ko 100,000 ba su da shi, 100,000 wannan ba su da shi. Ana neman taimako ta yaya za a samu adadin kuɗin nan a ba su sako shi da ran shi. To irin wannan musibu na karɓan dukiyoyin mutane ta hanyar sace su da sauran musibu dai waɗanda yake suna kawo barazana dangane da Zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankalin al'umma da kuma gudanar kasuwancinsu, hatta abin nan gudanar su na neman abinci a gonakinsu. Har ana cewa irin waɗannan mutane suna samun mutane a gona su kore su ko su yanke musu hannun dama, su yanke musu kawar hagu, a ce su je su yi noman su gani. Kun ga wannan musiba ce, akwai manufan da yasa ake wannan abu. Allah maɗaukin sarki ya magance mana. Sa'an nan wannan daula dai, wannan ƙasa tana fuskantar irin wannan barazana. Babu wani yini face sai ka samu cewa an kashe da yawa daga cikin mutane. Alal misali, a jihar Zamfara, in ma ba kai maganar sauran jihohin ba wanda kashe-kashe yake ta faruwa, ba wanda zai iya ƙididdige cewa ga adadin mutanen da aka kashe tun da aka fara wannan bala'in zuwa yanzu, saboda zalunci da ƙetare iyaka. Kai, ba haka ba, shekaran jiya, wannan shekaran jiya a Zamfara an kai hari a wani masallaci, mutane na masallaci da ranar daidai sallar azahar, an kashe sama da mutum 20 a wurin. Kafin wannan harin ba a kai sati ba, an kai hari a wani wurin, an kashe sama da mutum 30, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ambata. Da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai lokacin da musulmi baya da aminci hatta cikin ɗakin Allah maɗaukin sarki. Kai, su wane ne suke yin wannan bala'in ne, suke wannan gagarumin aikin mummuna, suke yawo da barna a cikin ƙasa? Kuma menene laifin waɗannan mutanen da ake ma wannan irin kisa? Kai, ko mun kawo lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na rantse da Allah madaukin sarki wanda raina ke hannunsa, wani zamani zai zo ma mutane wanda yake wanda yayi kisa, in ka tambaye shi bai san dalilin da ya sanya ya kashe wani. Shi kanshi wanda aka kashe din kuma bai san menene yayi ba, balle ya zama ya cancanci a kashe shi. Allah madaukin sarki ya amintar da mu daga irin wannan zamani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ƙarshen duniya ya zo, lokaci zai saurin wucewa. Nan da nan zaka ga cewa sati kamar kwana ɗaya, kwana ɗaya ka abin nan sati, wata kamar shekara kamar wata. To daga cikin wannan sa'an nan ayyukan ƙwarai za su ragu, sa'an nan rowa za ta yi tsanani, sa'an nan haraj, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce haraj zai yawaita. Sahabbai suka ce, menene haraj? Shi ya ce zubar da jini, zubar da jina ne. Allah ya aminta da mu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon sallallahu alaihi wasallam, shugaban na farko da na ƙarshe, wanda Allah maɗaukin sarki ya aiko shi a matsayin rahama ga talikai ga baki ɗaya. Bayan haka, ya ku musulmai, mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala fa shine ya kaɗaita da halitta. Babu wani wanda ya haɗin gwiwa da Allah maɗaukin sarki ya halicci ko da sauro ne. Wannan kuma ya sanya Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ne yake da cancanta, yake da haƙƙin karɓar ran bayansa a yadda ya so, a inda ya so, ta kuma kowane hali ya so. Babu wani wanda yake haɗin gwiwa da Allah maɗaukin sarki akan wannan. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya cewa kashe rai haramun ne, ya haramta kashe rai, kuma ya bayyana abin da rai yake da shi na alfarma, har da ran kai kanka ma mai ran wanda kai kake jin daɗi da ran kai, hatta ran ma dabbobi. To balle a ce kuma mutum ya ɗauki makami ya je ya kashe wani mutumin da bai ji ba bai gani ba. Saboda rayuwar mutum, kai kanka rayuwar da ke kanka da rayuwar da kake ita ba mallakinka ba ne ba, ranka ba mallakinka ba ne ba. Saboda haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ku kashe kawunan ku, kai kanka kar kashe kanka balle ka kashe wani. Saboda me? Allah ya kasance mai rahama ne a gare ku. Allah ya ce duk wanda ya aikata haka a matsayin yana yin ta'addanci da shishigi da zalunci, Allah ce za mu ƙona shi a cikin wutar jahannama. Wannan ya kasance abu ne mai sauƙi a wajen Allah madaukin sarki. Ya ku musulmi, mu sani cewa lallai alfarman rai a musulunci, idan ya kasance wannan shine alfarman rai kamar yadda aka ambata a musulunci, to menene kuke zato dangane da mutumin da ya sabbaba ya zama shine sanadiyan kashe wani ko ya taimaka wajen kashe wani? Menene kuke zaton matsayinsa a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Mu sani cewa al'amarin da ya shafi jinanan mutane waɗanda yake kubutattu, ba su ji ba, ba su gani ba, al'amari ne mai girman gaske a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, har ya zama cewa Allah maɗaukin sarki ya sanya shi a matsayin abin da farko za a fara yin tambaya ko kuma za a yi bayin hisabi a kansa a ranar tashin alkiyama.
Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a yi mutane hukunci ko kuma shari'a a ranar alkiyama shine abin da ya shafi jina ne. Wannan ya kashe wannan, wancan ya kashe wancan, babu dalili. Shine farkon rigiman da Allah maɗaukin sarki zai fara yi ma mutane shari'a kuma a yi mutane hukunci a ya ku bayan Allah, kar ku kashe wani, kar ku taimaka wajen kashe mutanen da yake ba su ji ba su gani ba. Sa'an nan ku roƙi Allah maɗaukin sarki kuna masu tsarkin zuciya cewa ya Ubangiji Allah maɗaukin sarki, ka tona asirin waɗanda suke shiryawa da waɗanda suke zartar da wannan mummunan laifi na kashe bayan Allah ba su ji ba ba su gani ba, kuma da su da duk masu ba su taimako, ko wani irin taimako ne komin karancinsa, ya Ubangiji Allah ka tona asirinsu a duk inda suka kasance, a duk inda suke. Ya Ubangiji Allah, ka tona asirinsu har ya zama cewa ka baiwa hukuma wato ikon tumɓuke su da yin maganinsu magani na har abada. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka tsari daga sharrukansu, muna roƙonka kariya daga munanan ayyukansu. Ya Ubangiji,